Mubarak. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, littafin babban malami al-Imam Ibn Hibbana al-Busti. Yau za mu tashi babi na bakwai, albabu sabi'u, shine darasi na 30. Yau za mu tashi, shine albabu sabi'u, babi na bakwai, alhafu ala luzumi tawadu'i. Shi kuma babi ne da zai faɗakar da mu, zaburar da mu akan lazamtan kaskantar da kai fil ahwali, a dukkan yanayinka, a duk yanayin da kake, ka lazamci kaskantar da kai ga Allah, ka lazamci kaskantar da kai ga bayin Allah, bayin Allah. Amma an gane shine ma'ana ma'a ta'ahudi, tare da bibiya, limujanabati takabburi, wajen nisanta girman kai, bila amali, a dukkan inda yanayinka yake, karka yadda ka mutu kana da girman kai. Lazamtar tawalu'u da nisantar girman kai, tunda dama kishiyar juna ne. In dai ka lazamci tawadu'u, to kaga ba za ka yi girman kai ba, kaskantar da kai kenan, ko ba haka bane? Tare da me? Ka lazamci nisantar girman kai a kowane yanayi, kowane yanayi shi ma, an gane, karka yadda ka mutu kana mai girman kai. Allah ya tsare mu da girman kai. To wannan babi abinda malamin nan zai ainihin faɗakar da mu shikenan. Akhbarana Abu Khalifata qala akhbarana Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki qala haddathana Isma'il ibn Ja'far an al-Ala ibn Abd الرحمن an abihi an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, qala Abu Huraira yace qala Rasulullah. Dama alƙawarin da yake nan ko, ai duk babi zai buɗe mana da hadisi, sai kuma ya ci gaba da sharhin hadisin ta hanyar kawo mana maganganun malamansa, shi ma kuma ya ta sharhi. Ai haka yace ko haka al'ada sai yace. To zai buɗe da hadisin, yace qala qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ma naqasat sadaqatun min malin. Sadaqa, zakka da kake yi, sadaka da kake ta tadawuyi, bata taba tauye dukiya ba, bata tauye dukiya, yayin ta karata. Amma sai ga wani yana shayi, yana tsoron in ya bayar kamar raguwa za ta yi. An gane ko? Eh, da ya san irin wannan hadisan, da kullun ya rinka sadakarsa hankalinsa a kwance. An gane, sadaka, ma'ana sadaka nan zakka ta wajibi da sadaka ta taɗawu'i, ba ta taɓa tauye dukiya ban ji Annabi, sai dai ta ƙara ta, sai dai ta ƙara ta. Wala zadallahu abdan bi afawin illa izzan. An gane, babu wani abu da yake ƙarawa, Allah bai taɓa ƙarawa wani bawa ba, an gane, yayin da ya lazamci yin afuwa, illa izzan, sai ɗaukaka. Kada ka ɗauka wato afuwa da kake kamar ƙasƙantar da kai ne, don sharrin shaidan yana da haka, sharrin zuciya tana da haka. To a dan me zan yi afuwa? In ni afuwa ai na wulaƙanta kaina, ai na tozarta kaina. An gane, sai Annabi yake gaya ma, an gane, afuwa bata taɓa ƙara wa bawa wani abu ba illa ɗaukaka. Duk sanda za ka yi afuwa, to Allah da Allah zai ɗaga ka, Allah zai ɗaukaka ka. Wadda ka lazumci yin afuwa kana neman ɗaukaka. Ma baka ce ni ba zan rama ba, na rama ai na wulaƙanta kaina, ni da na isa, ni da nake da isassu, ni da yadda zan ɗaure shi, ko ba haka bane? To in dai kai afuwa, to ba wani wanda zai taɓa yin afuwa, bawa ba zai taɓa yin afuwa ba, in ji Annabi, sai Allah ya ɗaga shi, sai Allah ya ɗaga darajarsa. Ga mahallin karatun namu, wala tawada'a ahadun lillah, babu wani mutum da zai taɓa ƙasƙantar da kansa ga Allah illa rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaga shi. Ƙasƙantar da kai ga Allah ba wani abu da yake haifarwa illa ɗaga daraja. Haka an gane, ɗaga daraja. Haka ƙasƙantar da kai ga bayin Allah, ai shi ƙasƙantar da kai ga bayin Allah, dan me ka yi shi? Dan Allah ka yi shi, ai ba dan su kai ba, dan bayin Allah ne. To ba wani wanda zai ƙasƙantar da kai lillahi, ga Allah, illa rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaga shi. Shine mahallin karatun. Kana san Allah ya ɗaga ka, ya ta ɗaga darajar ka, An gane? Kaskantar da kanka ga Allah, kaskantar da kanka ga bayin Allah. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce, alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali. Ashe sai mai hankali ne yake kaskantar da kai. Ai shine hikimar da kaji ya kawo wannan babin a wannan littafi. Ba shi ai zai rinka kawo mana siffofin masu hankali ba. Alwajibu alal aqili, wajibi ga mai hankali, luzumu tawadu'i, lazamta kaskantar da kai, wa mujanabatu takabburi, da nisanta girman kai. Kai, walau lam yakun fit tawadu'i haslatun, kai da a ce a kaskantar da kai ba wata ɗabi'a illa ɗabi'a ƙwaya ɗaya tuhumadu da ake yabanta. Ai kaskantar da kai siffa ce ta yabo. Da a ce kawai siffa ce kawai ta yabo, illa annal mar'a, sai dai cewa mutum kullama kasura tawadu'uhu, ba ita ce ɗabi'ar ba. Da a ce a ɗabi'ar kaskantar da kai babu wata ɗabi'a illa duk sanda bawa ya yawaita kaskantar da kai, izdada bi zalika rif'atan, zai ƙara ɗaukaka ne ai ko? Don haka ce a nan kar ya ka tsaya, ya wadatar ya ce ai la kana alwajibu alaihi, da wajibi ne ga mai hankali Allah ya tazayya, kada ya siffanta da kowace irin siffa, an gane, bigairihi, kada ya siffanta da wata siffa in ba ainihin tawalu ba. A ce babu wata ɗabi'a a cikin ƙasƙantar da kai illa ƙwaya ɗayan nan ma da muka je, ita ce me? Duk sanda bawa ya yawaita me? Ya yawaita ƙasƙantar da kai, to zai ta ƙara ɗaukaka ne, zai ƙara ɗaukaka ne. Yana yawaita ƙasƙantar da kai, yana ƙara ɗaukaka, yana ƙara ɗaukaka. Ya ce to da sai a ce ai mai hankali kuwa wajibi ne a kansa kada ya siffanta da kowace siffa in ba wannan siffa ba. Mai hankali kenan. Wa tawadu'u, malam ya ce ƙasƙantar da kai, tawadu'ani, kala biyu ne, kala biyu ne ƙasƙantar da kai. Ahaduhuma, na farko, mahmudin, ana so, abin yabo ne. Akwai ƙasƙantar da kai abin yabo. Wal akharu, ɗayan kuwa, mazmumun, shi kuma abin aibatawa ne, shi kuma ba a son sa, abin aibatawa ne. Fattawadu'ul mahmudu, kaga kaskantar da kai wanda a shari'a ta yadda da shi take so, huwa tarku tadawul ala ibadillahi, shine barin jiji da kai ga bayin Allah. Wal izra'i bihim, shine barin kaskantar da bayin Allah. Ake kenan ma'ana me girman kai? Ko da za a tambaye ka, an gane, shine jiji da kai ga bayin Allah da kuma kaskantar da bayin Allah. Wannan shine girman kai, shine to barinsa, an gane, barin jiji da kai ga bayin Allah, rashin kaskantar da bayin Allah. Jama'a, wannan shine tawazu da ake so. Wannan tawazu ana son sa, ana ganewa. Wa tawadu'ul mazmumu, kaskantar da kan da aibi ne, ba a son sa, huwa tawadu'ul mar'i, shine mutum ya rinka kaskantar da kai lizid duniya, ga wanda yake da duniya, ga mai arziki, ga wanda yake da duniya, amma fara gabatan fi duniyahu, wai dan kwaɗayin duniyarsa. Kaskantar da kai, an gane, ga bayin Allah, rashin ainihin jiji da kai ga bayin Allah, rashin raina su, wannan tawalu ne da ake so. Amma tawalu ga ɗan duniya, tawalu ga wanda yake mai kuɗi saboda kuɗinsa, saboda sarki ne, saboda shugaba ne, saboda ciyaman ne, saboda duk dai duniya ne wannan. Dan me kuma yake wannan ta wani fadancin yake ta kaskantar da kai? Dan ya samu wani abun duniyarsa. Ba dan haka suke ba? Saboda ba kaskantar da kai ba, ba za su baka ba. Wannan ba a san sa shari'a, haramun ne wannan. An gane, kar ka kaskantar da kanka ga wani dan duniya, sai dai dan lahira, saboda bawan Allah ne, mumini ne, dan Allah, ana ganewa. Wannan shine kaskantar da kan da yake buƙata. Amma dan duniya ne kawai a zauna da shi, ba wani karrama da za ka yi. In ya ga dama ya baka, Allah ne ya baka. In bai baka wa wani, amma ba baka kaskantar da kanka ba dan ya baka. Fala aqilu, kaga mai hankali, yalzamu kenan, zai lazamci mufaraqatat tawadu'i, barin kaskantar da kai, almazamumin, wanda ba so, duk mai hankali ba zai yi shi ba. Alal ahwali, a kowane irin yanayi, kulle ha baki ɗaya, kowane irin yanayi, mai hankali ba zai kaskantar da kansa ba irin kaskantar da kan da ba a so. Kuma kowane irin yanayi duk mai hankali ba zai ba. Wala yufariqu tawadu al mahmuda, kuma ba zai rabu da kaskantar da kai wanda ake so ba, wanda ake yabansa ba, alal jihati kulliha, shi ma a kowane irin yanayi, a kowane irin jiha, duk mai hankali duk ainihin tawalu'un da ake so za a ga ya lazamta.
Duk tawalu'un da ba a so za a ga ya nisance shi. Mai hankali kenan wannan. ولقد أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن بكير بن عبد الله عن عبيد الله بن عدي ya ce anna Umar bin al-Khattab, ya ce Umar dan Khattab, sayyidina Umar dan Khattab kala ya ce inna rajula, haqiqa mutum, idza tawada'a lillahi, idan ya kaskantar da kai dan Allah, rafa Allahu hikmatahu, Allah zai daga hikimarsa, ma'ana zai daga darajarsa, zai daga iliminsa. Wa qala, zai ce in ta'ish, ɗaukaku, na ashaka Allah, Allah ya ɗaukaka ka. To fa huwa fi nafsihi saghirun, to sai ya waye gari a karan kansa sai ya rinka ganin shi a karan kansa yaro ne ko ƙarami ne ko kaskantacce ne. Amma wa fi a'yunin nasi kabirun, amma kuma mutane sai Allah ya sanya shi ya zama babban mutum ne mai kima mai daraja a idan mutane. Wannan Allah ya mata goma shi. Kai a karan kanka sai Allah ya sanya ka ringa ganin kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne, kai ba a bakin komai ba ne, amma idan mutane kuma sai Allah ya sanya ka kai wani ne, kai mai daraja ne, kai maɗaukaki ne. Wa idza takabbara al-abdu, inji sayyidina Umaru ya ce idan bawa ya jiji da kai da girman kai, an gane ko, takabbara al-abdu wa ada daurahu, ya tsallake iyakarsa, shine daurahu, ya tsallake iyakarsa, wa hasahu Allahu ila al-ardi, sai Allah ya kaskanta shi a doron ƙasa. Wa qala, sai Allah ya ce ihsa, kaskantu, aqasa Allahu, Allah ya kaskanta ka. Haka Allah zai ce da shi. A can Allah zai ce ɗaukaku, an gane ko, Allah ya ɗaukaka ka. Nan kuma sai ya ce kaskantu, akhasa'aka Allahu, Allah ya kaskanta ka. To fa huwa fi nafsihi kabirun, sai ya rinka ganin shi a karan kansa babban mutum ne, duk inda zana ya ga yana wani faɗin rai, yana ganin duk yafi ku kima. Amma kuma wa fi ayunan nasi saghirun, mutane kuma su rinka kai su rinka ma kallon kaskantacce. Kowa zai gan shi banza kaskantacce ba komai ba, amma shi kuma duk inda ya zo waje sai ya rinka wani fankama, ya rinka ganin kamar shi maɗaukaki ne. Ina fata an gane, girman kansa ne ya jaza masa. Amma an ka kaskantar da kai ga Allah, sai Allah ya ɗaga ka. Kullum ka rinka ganin kai ba kowa ba ne, duk inda ka je kowa kuma kowa yana ganin ka babban mutum, ana karrama ka, ana girmama ka. Idan kai girman kai sai Allah ya kaskanta ka. An gane, ka rinka jin kai wani ne, wani babba ne, wani mai girma ne, kuma idan mutane su zama ka zama kai kaskantacce ne. Da kuma me ake so? Ba so ake ka zama babba a wajen mutane ba. Qala Harimu bin Hayyana, Harimu dan Hayyana ya ce min sharɗi tawa min sharɗil mutawadi'i, yana daga sharaɗin mai kaskantar da kai, an ya kharuja min baitihi, ya fita daga gidansa, fala yalqa ahadan, ba zai taba haɗuwa da wani mutum ba, illa ra'al fadala alaihi, sai ya ga yafi shi kima. Wannan yana daga sharaɗin alamar kai mai tawalu ne. Yayin da ka fita da gidanka, duk wanda ka haɗu da shi ka rinka ganin yafi ka kima, ka rinka ganin yafi ka falala, wannan alamar kai mai tawalu ne. Amma kenan in ka fita, duk sanda ka fita da gidanka kana ganin ka fi kowa kima, to alamar kai mai girman kai ne. Ɗaya ana ganewa. Sharaɗin mai kaskantar da kai, duk sanda ka fita daga gidanka, duk wanda ka haɗu da shi ka rinka ganin yafi ka falala, yafi ka ɗaukaka. An gane, to alamar kai mai tawali'u ne. Amma yayin da ka fita kana ganin duk wanda ka haɗu da shi ka fi shi falala, ka fi shi daraja, to alamar kai ba ainihin mai girman kai ne. Allah ya tsare mu. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce at-tawadu, kaga kaskantar da kai, yarfa'u lil mar'i qadaran, yana daga darajar mutum, wa ya'zimu lahu hadaran, yana girmama hadarinsa. Hadari shine a rinka ganin sa da kima da daraja, yana girmama lamarinsa. Fala yalqa ahadan, a ba shi ba ne, wa yaziduhu nublan, yana ƙara masa daraja. Wa tawadu'u lillahi, ya ce kaga kaskantar da kai lillahi dan Allah, kaskantar da kai ga Allah, ala darbaini, ya kasu gida biyu. Kaskantar da kai ga Allah kala biyu ne, nau'i biyu ne. Ahaduhuma, na farko, tawadu'ul abdi li rabbih, kaskantar da bawa da zai wa bawa ya kaskantar da kansa ga ubangijinsa, inda ma ya ti mina da'ati, yayin da zai aikata biyayya ga Allah, yayin da zai zo da wani aiki, yayin da zai zo da wata biyayya ga Allah. To.
To a wannan lokacin ya kaskantar da kansa, gaira mu'jabin bi fi'lihi, kada ya rinka jiji da kai da aikin da yake, ya rinka ganin aikin da yake wa Allah ai shi ya isa. Kada ya rinka jiji da kai da aikinsa. Wala ra'alahu indahu halatan, kada ya rinka ganin yana da wani hali a tsakaninsa da ubangijinsa, yujibu biha asbabal wilaya, da zai sabbaba mar ya zama shi wani ne a wajen Allah. Kada ya rinka ganin haka, ya rinka ganin ai yanzu ibadar da nake dole ma in zama waliyi, dole Allah ya so ni. Kada ya rinka ganin haka. Kowane irin yanayi ya shiga, kada ya rinka ganin wannan yanayin yau zai iya shigar da shi a wajen Allah. Ya rinka ganin shi fa har yanzu bai kai ba, shi fa har yanzu bai ibadar da zai samu shiga wajen Allah ba. Illa an yakuna al-maula, kullum abin da zai rinka kawo a kansa sai in shi Ubangiji ne majibincin lamarinmu, wa huwa allazi yatafaddalu alaihi bidhalika, sai in shi ya ga dama ya ma falalar ya zama wani, sai in shi ya ga dama ya ma falalar ya zaɓe shi. Kullum haka ya kamata bawa ya rinka ainihin hararowa a zuciyarsa, amma kada ya rinka ganin me, kada ya rinka ganin wannan aikin nasa zai sa ya shi ya zama wata tsiya ce ko wani abu ne a wajen Allah. To wa hadha tawadu, kun ga wannan kaskantar da kan, huwa sababu dafi'u, wannan shine sababi mai ijewa li nafsil ujubi an ta'ati. In mutum ya zama yana da wannan ɗabi'ar, to gaskiya ya samu sababin da zai rinka kore majiji da kai. Zai wahala ibadarsa ya rinka jiji da kai. Kullum ya rinka ganin duk ibadarsa shi, ibadan nan da yake wallahi ba ta kai ba, ibadan nan da yake yi shi bai cancanci wannan ibadar ba ma yanzu ta sa ya zama wani mai daraja wajen Allah. To inda zai sa wannan a ransa, an gane, to in Allah ya yarda kuwa wannan abin zai ije majiji da kai, ba zai taɓa jiji da kai da ibadarsa ba. Kamar me kace?
In zaharat al-mahasin fa bi fadlika.
Fa bi fadlika. Kai ko ma hikamu ko ba hikamun ka tuno ba? Ka gani?
Wa in zaharat al-masawi fa bi adlika wa lakal hujjatu alayya.
Ka ji ba? Ka ji ba? An gane, duk sanda kaga wani kyakkyawan aiki da kai, sai ka ce Allah falalakka ne, falalakka ne, ko ba haka ba ne? Eh, Allah kai ne, ba dan kai ba da ba kai mun ba, da ba kai mun wannan ba. To shine ma'ana, kullum kana hararo wannan, to in Allah yadda ko zai kore maka jiji da kai, ba za ka taɓa jiji da kai da ibadarka ba. Wannan tawadu'un ana buƙatar sa. Nau'i na farko kenan tsakanin ga da Allah. Wa tawadu'u al-aharu, tawadu'u na biyu dangane da Allah, huwa izdira'ul mar'i nafsahu, shine mutum ya rinka kaskantar da kansa, wastihqaruhu iyaha, ya rinka rena kansa, inda zikrihi ma qarafa min al-mathimi, yayin da ya tuna irin abin da ya aikata na sabo, yayin da ya tuna, an gane, irin zanubin da ya yi, to a nan ya rinka rena kansa, ya rinka kaskantar da kansa, hatta la yara ahadan min al'alami illa wa yara nafsahu duna fi da'ati, har ya zama ya rinka ganin duk wani mutum da yake doron ƙasar nan, al'alam, duk wata halitta kenan da take doron ƙasar nan, ya rinka ganin bai kai wannan mutumin wajen ibada ba. Kada ya ga ya haura shi. Da Allah ana ganewa? Ya rinka ganin ba wani mutum da ya kai shi wajen biyayya ga Allah. Ni ɗin nan, ka rinka ganin kai ɗin nan baka kai shi biyayya ba, amma kuma wa fawqahu fil jinayati, ka rinka ganin ka fi shi sabo. Wannan ma zai taimaka ma. Wannan tawazu'un yana da kyau shi ma. Kullun ka rinka ɗaukar kanka kaskantacciya ce, wulaƙantacciya ce a wajen ibada, ka rinka ganin jama'a sun fi ka, an gane, eh, baka kai su ba. A wajen sabo ka rinka ganin mutane, malam, kai ɗin nan ka fi su a wajen ibada, sun fi ka a wajen sabo, ka rinka tunanin ka fi su. To wannan ma zai taimaka ma, ba za ka taɓa jiji da kai ba. Wannan tawalu'un haka ake buƙata. Shine nau'i guda biyu. Yayin da kake ibada, ibadan nan ka, an gane, kullum ka rinka rena ta, kar ka ɗauka kai wani abu da za ka samu shiga wajen Allah. Wannan zai taimaka ma, ba za ka taɓa jiji da kai biyayya ba. A karan kanka na biyu kenan, ka rinka ganin kai kaskantacce ne a duniyan nan, ba wanda ka kai biyayya ga Allah a duniyan nan. Kai kana ganin duk wani mai sabo ka fi shi, ka fi shi. To in Allah da za ga saban ka daina, an gane, kuma za ka wayi gari ka ga duk wannan mutanen da kake tare da su ka fi su biyayya ga Allah, in dai kana da wannan ra'ayin a zuciyarka. Amma in ba haka ba, tuni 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 za zaman to ba wata ibada da kake yi. Amma in kana ganin kai a ibada sun fi ka, to za ka yi ta ƙoƙarin yin ibada sai ka kamo su ko ka shige su ma. In kullum kana ganin ka linka su sabo, za ga kullum ba za ka rinka sabo ba, saboda kana ganin kai a karan kanka ka linka su sabo. Wannan shine tawalu kala biyu da ake wa Allah. Kama haddasana Ahmad bin al-Hasani, kamar yadda babban malamin mu Ahmad bin Hasan bin Abdul Jabbar Sufi bi Bagadada, kaji sufi ne a Bagadada, kamar yadda ya gaya mana, Qala, ya ce haddathana Yahya ibn Ma'in qala haddathana Abd as-Samad bin Abd al-Warith ana Abdullah bin Bakr bin Abdullah al-Muzni qala. An gane, Abdullahi bin Bakar bin Abdullahi al-Muzni shine wanda ya faɗi wannan karatun. Yace qala li abi, babana ne ya ce da ni, ya bunayya, ya kai ɗana, laulam ahdur al-mawsama. Yace kullum abin da nake hararowa a kaina, da a ce ban halarci taron idi ba, mausam kenan, taron idi misali, taron filin Arfa, na fata an gane, taron juma'a, da na kiransa mausam. Kullum abin da nake gani, da ban halarci wannan taron ba, larajautu, sai in rinka fatan an yi gufara lahum, wataƙila da an gafarta musu. Bai ma'ana bai daidai da wannan karatun ba. Gani nake da ban halarci wajen ba da an gafarta musu, wataƙila zuwa na ne aka hana, aka ƙi gafarta musu saboda ni, shi ya jawo. Ba a ga daidai da wannan lafazin. Kullum yana ganin shi ya linka su zunubi, wataƙila zunubinsa ne ya ja, ko ba haka ba ne ko? Eh, zuwansa aka yi me? Zuwansa aka ce ba za a gafarta musu ba. Ya ce kullum haka nake halarta, duk da na halarci taron idi, ko na halarci taron juma'a, ko na halarci taron filin Arfa, wallahi dan nan nawa ji nake da ban je ba, wataƙila da an gafarta musu. Kaga kenan yana jin da ya fi su zunubi. Ba shine ma'anar karatun ba, ko ba haka ba ne? To haka bayan Allah suke, haka kuma ake so ka kasance. Ina fata an gane ko? Eh, haka ake so. An gane, ka rinka tunanin cewa kullum kullum, an gane ko, da a ce ainihin baka halarci wannan guri ba, an gane, da baka halarta ba, wataƙila da an yafe musu. Saɓanka ne ya ja ba za a yafe musu ba, to ya gaba samun shiga waje. Ka rinka tunanin zunubin ka yalinka da kowa, shine karatun abin da yake nufi. Amma ba ka rinka tunanin a na fi kowa biyayya ga Allah ba, wataƙila ba dan yawa da ba gafarta musu ba. Ta wannan shaɗin zai ruguza ma yake Allah zai ringa cewa a kai daman ka isa, ko ba ka ba ne? Ba ka yi so Imam Ahmad ba? Ran da zai mutu fa ya so ya hallaka shi, ya ce Imam Ahmad, ka gama da ni, na yi mala in hallaka ka, amma ka gama da ni. Ga san abin da ya so ya ce? Ya ce to mu din na wasa ne, daman kai ka isa. To wallahi ya gama da shi, zai mutu kurun yana mai jiji da duk aikin sa ya ruguza mar wallahi. Kai shedan mugu ne. Sai Imam Ahmad ya ce ina, har yanzu dai ina nan, ai yana mutu da imani, sannan na san na gama da kai. Yanzu da ruhun lumfashi na ina lumfasawa har yanzu dai. Sai ya tafi ina bakin ciki, ina bakin ciki malam. Allah ya kama ɗauki, Allah ya kama ta goma shi. Amma da zai ce to mu na wasa ne, ka isa ma, wallahi shikenan, wannan Allah ya ga dama sai ya riƙe shi da ita, sai ya tankwaba da yake jiji da kai ne ai. Allah ka tsare mu. Ba zai ƙyale ka ba kuma har ran da zaka mutu. Wallahi Iblis mugun kafiri ne, mugun makiyin mu ne, haka Allah ya ce aduwwun mubinin ne. Amma dan Allah muna ƙoƙarin sanin sa, muna ƙoƙarin mu san waye Iblis, waye makiyin mu. Makiyin mu na zahiri maka damu da shi, wani ya dama, wani yana nan yana kwafata, wani yana nan ya dama, wani kaza, wani kaza. Nan ba abin da za su yi mamala. An gane, shi dan yana nan da yake ɓoye da kai mala. An gane, yana tare da kai ta ko ina, so yake ga rubuza ma aiki. Allah ya datar da mu. حدثنا عبد الرحمن بن يحيى بن معاذ البزاز بن نسا أجرن نسا قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا ابن سميع قال حدثنا زهير بن محمد عن ابن جريج عن مجاهد في قوله. دم مجاهد babban malamin tafsiri ne. A cikin faɗin Allah da ya ce wa kanu lana khashi'ina, ai ma'ana mutawadi'ina, da Allah ya kwararo yake taiban bayinsa, an gane, bayinsa na gari, sai ya ce sun kasance masu kaskantar da mu, kaskantar da kai gare mu. Shine ma'ana ashe khashi'ina nan mutawadi'ina, an gane, sun kasance masu kaskantar da kai gare mu. To kuma ka ji ma'ana kaskantar da kai ga Allah kala biyu ne. An gane, duk ibadar da zaka yi, duk ibadar da zaka yi malam, an gane ko, kar ka rinka shigar wannan ibadar da jiji da kai, kar ka ɗau wannan ibadar za ta sa ka samu shiga wajen Allah, to sai ka ɗaukaka. Kuma Allah da ya kaga ta tsarkaka, ka rinka jin wannan ibadar da kake yi iya wata ƙoranka da kai kake ko an karɓa ko ba karɓa ba, an gane ko, kai dai kai gwargwadon ikonka. Amma an kana jin ka tsefe ta, ai ta gaske ce. Ina fata an gane, ai ta gaske ce. Kamar labarin da na baku, mutumin da bai taɓa saban Allah ba tun da yake, domin tun da aka haifa aka ɗauka yana jariri aka yi jeji, tsakiyar ruwa aka kai shi. Allah ya duk wani arziki ya yi, kuma malaika Jibril ne yake renansa. Da ya girma kullum a nan yake, nan ga ruwan daɗi, ga ruwan zartsi, ga tuffa, Ga kayan marmari, ga abinci nan a wannan tsibiri, zai ce koshi ya ta ibada. Ya roki Allah ya mutu yana sujjada ma. Ya mutu yana sujjada. Amma da ya je wajen Allah sai ya ce zan shiga aljanna ne da aiki na, haka ya ce. Allah ya ce ta ba aljanna da rahmata. Ya ce ba Ubangiji, shekara wajen 100 fa na yi ina ibada, ba zan shiga aljanna da aiki na ba, da ban taba sabo ba. Haka ya ce ba ban taba sabo ba, ban taba sabo ba. Ka daina tunanin wannan mala, ka daina hararo wannan mala. Sai Allah ya ce to da rahmata dai zaka shiga. Ya ce a'a, ni dai gaskiya dai da aiki na. Allah ya ce to aje a auna aikin naka. Aikinsa na shekara 100 ba sabo a ciki, kuma da sujjada ya mutu. Ai za mu kyakkyawan zato. Ƙarshen abin da Allah ya fi so sujjada ko? Aka ɗauko aikin aka zuba a kaffa, sai aka ɗauko ni'imar da Allah ya mata gashi ɗaya nan. Duk wannan neman kai suka biya shi. Idan nan da kake gani, kaga wannan gashin ni'ima ce. Aka ɗauko sili ɗaya, yanzu sili ɗaya fa ta yi ka ringa jin idan naka wani iri kafin ya tsiro. Sili ɗaya aka ciro aka ɗora a wannan kaffa ɗin, sai wannan ni'imar ta gashin nan ta ido duk ta linka wannan ibada da yi. To ya shawaran gashin, ya tsaga idan da aka yi, an gane, ya golulin idan malam. Yanzu in ya dama sai Allah ya tankwabar, ya tsokanar, yana tsokanar sai ya tsaye. Ko ba ka ganin wannan ni'imomi tiri da Allah ya ma lumfashi, bakin da aka tsaga maka malam. An gane motsin nan yanzu da nake yi yanzu a nan dan uwan yake zama kullum muna mu kullum sai mun yi wa'azi malam akan Shehu Umar. Yanzu yana nan a zaune ba iya motsawa, yanzu yana iya motsa wannan hannun, amma wannan din da har yanzu ba iya motsa shi, bakin har yanzu ya kasa magana. Malam kullum da shi muke karatu nan, ku dafa mata addu'a. Yanzu nan kullum kuna nazari ba ni'ima bace ashe tattaunawa nan da nake, amma har sai da bakin ka ka rinka faɗawa Allah abin da bai kamata ba, ka rinka faɗin maganganun da ba su dace ba da bakin ka. Yanzu ya ga dama zai rufe shi har abada, ba za a ƙara buɗe shi ba sai a lahira in ya ga dama. In bai ga dama ba a lahiran ma a cusa ka wutar jahannama. Ƴan jahannama kana jin suna magana? Duk ɗan jahannama kukan kare yake, haushin jakuna yake. Duk ɗan jahannama baya magana, duk ɗan jahannama baya magana. Cewa za a yi qala khsa'u fiha wa la tukallimuni, kai mun shiru, kar wanda ya ƙara magana. Tun daga nan karin here ha ha he haushi. In ya ga dama kake maganan nan fa, ku rinka tunanin wannan nemomin amin da rahamarsa. Ba ta tafi wuta, a tafi wuta in ji Allah, tafi wuta, ko ba haka ba ne? Aka tafi malam ya rinka waiwaye, ana tafiya yana waiwaye, ana tafiya yana anokun. Allah ya ce a dawo da shi. Wai me kake? Allah ya ce rahama ka nake tunawa, tausayin ka nake tunawa. Allah ya ce a tafi da kai aljanna da rahamata. Min adatil sayyidi inqazu abidihi min kulli aibin min az-zallati wan niqami. Allah baya wofantar da bawansa. Allah in kuka ba Allah baya wofantar da ku. Ka ba Allah da gaske, wallahi Allah ba zai wofantar da kai ba duniya ballantana lahira. Da Allah ana ganewa? Allah kai mana. Wani mu dan ƙara sanan sai mu dan tsaya. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce rahimahullah, al-aqil, kaga mai hankali, yalzamu mujanabata takabburi, yana nisantar fa, yana lazamtar nisantar girman kai. Saboda me? Lima fihi min al-khisal mazmuma, saboda abin da yake cikin girman kai ɗabi'a ce mummuna. Kuma ba shiga aljanna, duk mai girman kai ba shiga aljanna. La yadkhulul jannata, an gane ko, man mata fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin, mithqalu zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Shine irin wancan girman kai da aka gaya maka, kaiwa Allah, kaiwa bayin Allah. Da Allah ana ganewa. A wani hadisin yana cewa me? An gane ko, yana cewa me? Yana cewa me? Eh, la yadkhulul jannata illa man bari'a min thalathin. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya je wa Allah ya kuɓuta daga abu uku. Amma ɗayan ukun nan ka je wa Allah ba zai shiga aljanna ba. Min dainin, bashi. Alam ku daina cin bashi. In kun ci ku rubuta, ku yi gaggawa ku biya. Duk mutumin da ya mutu da bashi wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah sai an biya mar, ko in Allah ya biya mar din. Min dainin, haka ya ce. Yace wa kibirin, kaji nabi kenan, da girman kai. Shine yanzu bayanan da muke yi. Wa gululi, da cin dukiyar al'umma. Si baralle, si baralle kenan, gululi. Haƙƙi, in dai haƙƙi ne na al'umma, wallahi in ka ɗau ficika a ciki ba za ka shiga aljanna ba. Ficika, balanta na kai baba kere dukiyar al'umma a baka, a baka dukiyar al'umma ce, wannan dukiyar al'umma ce, a je a isar musu, ko a je a yi musu titi, ko a je a yi musu aiki, ko a je a yi menene. Ka kasa gida uku, ka ɗau gida ɗaya, ka je ka yi musu titi. Malam gashi nan, an gane, ana gama ya fara barewa. Ran da aka gama nan zai fara barewa. Shi baralle ne kai, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Gululi kenan, haƙƙi na al'umma mala, ha'inci.
Ha'inci na al'umma, Allah ka tsare mu. An gane ko? Waɗannan la yadkhul aljanna man bari'a illa man bari'a min thalatha, shine maganar da muke.
Sai sun bashi ne Allah zai biya mu.
Allah zai iya biya ma in ya ga dama. Ai ka san yana cikin haƙƙi ne na mutane. Don Allah ya ga dama sai ya biya ma. Annabi kuma ya ce in dai ka ci da niyan ma za ka biya da gaske, Allah zai taimaka ma. Allah zai taimaka. Amma in mutum
Wani hadisi kuma ya ce yana tare da Allah. Sannan na shi zai
ai shi ke shi kaga ai kaga ne za biya. An gane, in dai ne za ka biya, ai bashi da lalura ya halatta ka karɓa, amma ka sani kuma in ka mutu da shi kuma Allah ba zai yafe ma ba, sai ka biya. Amma kuma Allah yana dafawa duk mai cin bashi. In ka gana lalura ne, idan ka ciyo din Allah zai dafa ma. Zaka Allah zai yi sare ma ka biya inda niyyar biya ka kulla. Amma ka kulla niyya ba da niyyar biya ba ka mutu da shi, annabi ya ce Allah zai tashe ka ma ɓarawo. Ɓarawo za ta tashe ka. Allah ya tsare
Masu wannan sace jama'a, an ba ka gina a hanya ne ko wani wuri ne na al'umma su amfana, ka sace sama da rabin kuɗin ka je ka gina kanka. To suna ganin suna gina masallatai, suna gina makarantun islamiyya da wannan, tunda an ce in ka gina masallaci Allah zai gina maka.
To ai wala yaqbalu illa tayyiban kuma. Wala yaqbalu illa tayyiban. Haka Allah ya ce inna Allah tayyibun. Allah tsarkakakke ne, wala yaqbalu illa tayyiban. Duk abin da zaka bashi in ba tsarkakakke ba zai karɓa ba. Ai ba a yo sata ka ce kuma kai sadaka. Ko ba haka ba ne? Wasu malaman suka ce za a baka ladan sadakar, amma kuma za a dake ka da wancan zunubin. An gane? Wasu suka ce a'a, sai kai sata ya ka taba aikin haji. Aikin hajin za a karɓa, amma kuma dukiyar nan da ka ci dai ta haramun ce, Allah zai danke ka akai. Na ga waɗansu sun yi wannan jawabin. Wasu kuma ce gaba ɗaya ba za a karɓa ba.
Malam, na faɗa haka sai wani ya ce ai mutum ba zai aikin alhairi a wofantar da shi.
To ayan ka ɗau wancan ma'anar sai ka ce an ba shi lada, amma zunubinsa yana nan na satar.
A sallallahu Ba za a iya gaya masa hadisin muflis ba.
Ka fahimci ai.
Muflis ba shi ne.
To ka gani, hadisin musulmi in ya je lahira shi ma me za a yi? Kaga in ma an ce dai an karɓa ɗin, to in ya je lahira za a ce wane ya cuce shi, wane ya ci kuɗinsa, wane ya duk za a karɓa a bashi kuma a kyakkyawan aikinsa. Wataƙila in ya waɗannan masallatan duk kyawawan aika ne, to kuma kuɗin can da ya sata in an zo lahira da wannan kyawawan aikin za a biya su. In babu a ɗau zunubinsa a labta mara. Ina jin ka, me kake so ka ce?
Hadisin la sadaqatun ghayr qabul wa la sadaqatun min gulul.
Min gululin.
Ai za ta shiga babin magana kuma
Kaga wala sadaqatun min gululin ma gashi hadisin da makaranta a sunan Tirmidhi na sayyidina Abdullahi dan Umar, ko ba haka ba ne? Ba a karɓar sadakar da kai ta gululi. Ka gani, ka yi sadaka ka bayar, an gane, amma ta sata ce Allah ba zai karɓa ba. A taƙaice dai ka fahimta, duk abin da ka sato ka zo kai aikin alheri da shi, Allah ba zai karɓa ba. Dan la yaqbalu illa tayyiban mala. Ina fatan ka fahimce ni, Allah ba zai karɓa ba mala. Saboda haka a kiyaye, ku daina satar dukiyar al'umma, sannan ku zo ku ringa yin alheri da ita, saboda kuma kun mutsuka, kun fantama, kun wadaƙa, sai ku ɗauko ku gina masallaci, ku yi kaza, ku yi kaza. Tsarkakakken dukiya da ita ake yin wannan abubuwan. Allah ya datar da mu. Bari mu karasa. Malam yake cewa qala Abu Atimin al-aqil, mai hankali, ko ba zai a nan din so nake da sai mu tashi wala qad ahsana allazi yaqulu ko wakila thalathun min alamati, ko kuwa haka da na so iyanan na sa alama ne zan tsaya. Qala Abu Atimin rahimahullah, al-aqil, mai hankali, yalzamu munajabatat takabburi. Din mai hankali yana lazamtan nisantar girman kai, lima fihi, saboda abin da yake cikin sa, min al-khisal al-mazmumati, na munanan ɗabi'o'i. Ga munanan ɗabi'o'in na farko, ihda, na farko dai, annahu la yatakabbaru ahadun. Ga mummunan ɗabi'ar girman kai, ba wani mutum da zai girman kai hatta ya ajaba bi nafsihi, har ya rinka jiji da kai da kansa, wa yara laha ala ghairi hal fadla, ya rinka ganin me ya fi wani falala. Wannan shine mummunan ɗabi'ar duk mai girman kai. Inda yana girman kai, to zai rinka jin shi ya fi wani, zai rinka jin ya fi wani ɗaukaka da daraja. Wannan ɗaya daga cikin munin girman kai kenan. Na biyu, in zira'uhu bil alami, zai rinka rena mutanen duniya. Li'anna man lam yastahqir an-nasa ay lam yatakabbar alaihim. Wanda bai rena mutane ba, dan me zai rinka musu girman kai? Sai ka rena mutane ne kana ganin kai ka fi su daraja. Kai ka ce kai da gwal aka haka halice ka, ba da dugon maniyi ba, ba da majina kai ma aka yi ka ba. Kai ka ce a cikin ka babu kashi, babu fitsari da yake nan nage a yanzu haka, yadda ciki na da kashi haka cikin ka da kashi. Ko me to me ya rage? To me zaka fi ne? Cikin ka an ce gwalagwalai ne. In ka tashi tusar me tusar turare kake yi ko ni ne nake tusar tusa mai doyi, ni ne yadda ka nuna min izza.
Duk faɗe muke da kai. Duk wanda ya girman kai ga mutane, za ga yana rena mutane. Ai wannan muni ne. Wa kafa bil mustahqiri man akramahu Allahu bil imani dughyanan. An gane ai ko ya halicci bil mustahqiri, wanda ake rena shi, wanda ake rena shi, a ce Allah ya karrama shi da imani, a ce kai kuma kana rena shi, wannan ya isa dughyanan, jiji da kai da girman kai, ya isa fita daga biyayya ga Allah. A ce ga wani bawan Allah da Allah ya karrama shi da imani, mumini ne, kai kuma a ce kana rena shi, ai wannan kaɗai ya isa me ka faɗi guya nan, ya isa malam jiji da kai billahi ga Allah, ya isa fita daga biyayya ga Allah. A ce ga wani bawan Allah akramahu Allah bil imani, Allah ya karama shi da imani, kai kuma ka ringa rena shi. Kai wannan ya ishe ka a ce ka fita daga biyayya ga Allah. Allah ya tsare mu. Wa salisa, ta uku, munin girman kai na uku, shi malamin yake jero mana, munaza'atullahi, ja da Allah. In mai girman kai yana ja da Allah fi sifati, a sifofinsa, don jin kai da isa da buwaya Allah siffa ce ta Allah ita ce, domin izil kibriya'u, jin kai da isa, wala azamatun, da isa, min sifatin Allah, sifofin Allah ne. Haramun ne ka rinka nuna wata isa. Allah ne kaɗai ya isa ya nuna isa. Daman isa shi ne kuma maɗaukaki ne, ya fi kowa ɗaukaka da daraja, jalla wa ala malam. To fa man naza'ahu, wanda ya ja da Allah, ihdayhima, ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, alkibriya wal azamatu, alqahu fin nari, allazi wurga shi wuta kuwa, illa an yatafaddala alaihi bi afwi, idan yama afwa, tunda zunubi ne kato, bai kai shirka ba. In Allah ya ga dama ranar kiyama ya yafe mara, ya ce to kai girman kai, ka nuna isa, ka nuna izza, ni ne isasshe, ni ne buwayayye, amma je kana yafe ma, to shikenan, sai dai uwa ba. Amma in baka ba, karya shi zai a ranar kiyama. Sai kai ne ka rinka nuna, ka ɗau siffata, an gane, eh, ka ari siffata, ka rinka jiji da kai, ka rinka nuna wa mutane isa da kaskanta su da wulaƙanta su. Waye isasshe? Waye ke kaskanta wanda ya ga dama? Allah. Waye ke ɗaukaka wanda ya ga dama? Allah. Kai baka isa ba, ta huta. Walaqad ahsana alladhi yaqulu, kai wanda ya wannan baiti ya kyautata da ya ce attihu mafsadatun lid-din manqasatun lil aqli mahtakatun lil ird fantabihi la tashrahanna fa inna adh-dhulla fi sharahi wal idha fil hilmi la fi ad-dish was safahi. Attihu, jiji da kai, takama kenan, ko kace tamaka, mafsadatul lid-dini, tana lalata addini. Kajai yanzu amma da ba addinin ka rushewa zai duk daga ran da ka nuna takama, ka nuna isa. Sannan man kasatin lil aqali, tana tauye hankali. Ashe duk mai hankali baya jiji da kai. Sai yasa malam yake kawo mana siffa ce ta masu hankali, tawalu, kaskantar da kai. Man kasatin lil aqali, tana tauye hankali. Ma takatan lil irdi, tana keta mutuncin mutum. Baka da mutunci a wajen Allah, ka wajen mutane ma an ce baka da mutunci. Duk mai girman kai a wajen mutane ma ba yi da kima. Fantabihi, ya kamata ka faɗaka, ya kamata ka waye. La tashara hanna, ka karga jiji da kai. Fa inna dhulla, kaga kaskantuwa, fi sharahi, tana cikin jiji da kai, tana cikin girman kai. Wal izza, kaga ɗaukaka, fil hilmi, tana cikin juriya da haƙuri. Mai girman kai bai da haƙuri. Za ga mai girman kai, duk mutumin da ya mun laifi, to gani yake kai fa kamar ya zubar da darajarsa. Ko ringa nazari, duk mai girman kai bai da haƙuri, baya yafiya. Dan haka haƙuri, an gane, mai tawalu shi yake da haƙuri. An gane ko an keta shi malam, wanda bai kai shi da ya keta shi, amma sai ya jure ya haƙuri, shine tawalu malam. Amma duk mai girman kai, ka ringa gani mana, fitowa zaga yana huci, yana huci, an keta shi. Sai sa ka ce ma wal izza, ɗaukaka, fil hilmi, tana cikin haƙuri malam, tana cikin ƙasƙantar da kai. Lafi ɗaishi wasafahi, ba cikin wauta ba, ba cikin mai izza ba. Kai nan da nan ka gigice an taɓa ka, a ɗan shi gigicewa. Wasafahin da wauta. Kaga ashe girman kai wauta ne. Da Allah ana gane, eh, girman kai ba wani abu da yake haifarwa illa wauta. Tawalu da kaskantar da kai ba abin da yake haifarwa illa me? Ana ganewa, illa me? Ina haifar da ainihin ɗaukaka da daraja a wajen Allah da wajen mutane. Wakila aka ce salafun, ku ji da kyau, ku kiyaye su. Abu uku min alamati sahadin lahi alal abdi. Allah ka tsare mu. Ina daga alama Allah ya fushi gabawa. Jama'a, ku ji su da kyau. Abu uku alama ce ta Allah ya fushi da bawa. Na farko, alkibir, girman kai.
Duk wanda yake da girman kai siffa ce ta alama Allah ya fushi da wannan bawan. Wal istihza'u, da rena mutane. Rena mutane alama ce ta Allah ya ainihin wato me ya yana fushi da wannan bawan da yake rena mutane. Wala ghibatu, na uku, yi da mutane. Yi da mutane mummunan zunubi ne. Duk wanda ga yana yi da mutane, alamar Allah ya fushi da shi. Anan za mu tsaya. Allah ya datar da mu.
Istihza, istihza.
Istihza'u, rena mutane.
Yaya?
Mun ce istihza'i, wulaƙanta mutum, kaskantar da mutum, kawai ka ya magana ka kyare shi. Irin istihza'i kenan, ka kyare shi, ka jira Allah malai mana shiru. Duk wanda ya ga ai ka yare na kamala. Wanda ya gaya ma irin wannan, ko ya kalle shi ya kallon kaskanci da wulakanci, kawai ya rena shi. Renuwa a taƙaice, rena mutane shine istihza'i. Da Allah ana ganewa. Wani kaga mutum ya yi magana saboda kai ka fi shi, kai wani maɗaukaki ne, kai kaga kana kallon sa, kana yi ma wani kallon kaskanci da wulakanci, ko in yi magana ma a take nan in rena ya gare na ya ga ka kyara ma Allah wani ya shi Allah rabu da shi. To wannan haramun ne, Allah ya kiyaye mu. Istihza'i kenan. Duk wanda kaga ina yin sa, alama ce ta Allah yayi fushi da shi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Malam, ina jinka. To malam, ina jinka.
Ko a duniya ma ai akwai in aka bar mai jiran ƙofa, wani ya zo ya ce zo shi da ƙarfi.
Haka za gado shi.
Sai kaga an kawo da shi ne, amma assalamu alaikum.
Malam barka, sai ga ya shige. Ka ji ba, ka ji ba, haka ne.
Ya zo shi sai ya shiga.
Eh, a cikin wani shiga ba.
Hawan ba.
A nuna ma bai isa din ba kuma.
Wani kuma sai ya gama hayaniyarsa ya ce Allah za mu kai shi da
Ka gani? Sai ce bismillah. Ka gani, saboda girmama wannan malam da ya zo da tawalu'u, sai ka ga an ce shige, shi ko ya zo da izza. Wani sa'in sai baka san da ba ni ne wana ce ko kai waye, kuma a gaya madina ce ko kai waye, ba za ka shige ba. A ga an raina shi, an wulaƙanta shi. Saboda ka ji sai sa duk inda ka kaskantar da kanka, mutane su ɗauke ka babban mutum. Ka ɗau kanka kai wani ne, ya ga an raina ka. To jama'a, wannan littafin kun gan shi, sunanun ne qallal amalu biha, sunnoni ne wanda aiki da su ya karanta. Ma'ana wasu sunnonin ma an jahilce su, ba a san su ba, sun fara mutuwa. Shine malamin da ya tattare mana su akalla wajen guda 70. Yana da kyau a duba su, a karanta su. An gane da kyau ko? Yana da kyau malam. Sai yasa kun ga na yo shi, na yo da dan yawa ma ni ma dan rabar dan yada. Yana da ƙwarai, yana da matuƙar kyau. Ya kawo akalla sunnoni 70 wanda majhulun, waɗansu ma ba a san su ba, wasu kuma a an manta da su, ba a yi. Idan ana karanta su za ga eh kuwa wannan sunnan ni ma ba na yin ta. Kaga yana da kyau a raya ta kenan. Wannan ko shine Hadayiqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabi ma zauja, da nace in Allah da gobe za mu fara. Wancan satin na bayani nace Asabar mai zuwa, to banda to Asabar mai zuwa ita ce ta gobe. In Allah da nan masallacin mu na nan Turba na Juma'a za mu fara shi. Yana bayani ne akan me? Akan ainihin wato kyawawan halayen da ya kamata a ringa kwatantawa mata, haƙoƙin mata, haƙoƙin mata da suke akan mazajensu, yadda Annabi ya zauna da mata. An gane ko? To wannan zai koya mana, wanda irin wannan shi ma yana da buƙata a rinka koyarwa jama'a. Ba wai sai sallah, zakka kawai za mu rinka yi ba. An kiyaye da kyau ko? Zamantakewar mu ta aure a yanzu zaga akwai matsaloli. To ya zama mu rinka tunasantar da kanmu in ma muna yi, kuma za mu ga waɗanda ba ma yi ko ba mu san su ba, kaga sai mu ƙara sanin su, sai mu ƙara ɗabbaƙawa. Da Allah ana ganewa. Saboda haka insha Allah za mu fara shi gobe. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Akwai me? To Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya malam. Marasa lafiya wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ya inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين.